القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A karatun da ya gabata ko a karatuttukan da ya gabata mun ga yadda ake karanta harafi in aka yi masa wasalin fatha. Mun san yaya ake rubuta wasalin fatha, mun san yaya ake karanta kasra, yaya ake rubuta ta, menene sunan harafin da aka yi wa ɗaya daga cikin waɗannan wasulan, haka nan zamma. Mun ga kuma waɗannan wanda muka kira su da haruffa gajeru, sannan kuma muna da wasulla gajeru, sannan muna da wasulla masu tsawo wadda su ne muka ga irin su alifun da wawun da ya'un, waɗanda suke muka kira su da, ko mai littafin mu ya kira su da huruful maddiyya, haruffan madda. Karatunmu ne zai kasance ne akan ɗauri, abinda a Hausa muke cewa ɗauri, wadda shine Larabawa suke kira da sukun. Sukun ɗauri. Abin da ya shafi sukun, na farko za mu ga yadda ake rubuta shi, kamar yadda za mu gani a cikin littafin. Ana rubuta shi ne musamman Alƙur'ani mai girma kamar haka kawai, in aka ja haka, kamar yadda za mu gani a cikin littafin, a haka ake rubuta shi. Kuma sannan za mu san inda ake rubuta shi, wadda shi ma ɗaya na ɗaya daga cikin abubuwan da ake rubuta su a saman harafi, ba a ƙasa ba, ba a gefe ba, ana rubuta shi ne a saman harafi. Sannan kuma harafin da aka yi masa, aka sanya masa alaman ɗauri, ana kiransa da sakin, ana kiransa da sakin. Waɗannan su ne abubuwan da za mu sani na farko a darasinmu na yau, wadda ya fara da cewa, wadda bayan haka kuma za mu zo mu ga wasu abubuwan daban a nan gaba, amma bare mu gabatar da waɗannan kafin sai mu zo mu ga sauran kuma. Wadda ya fara da cewa as-sukun, ya kawo ta yadda ake rubuta ta a Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda ba mu manta ba, dama hadafinmu na wannan shine koyon yadda ake karanta Alƙur'ani mai girma. Sai yake gaya mana da cewa tusamma hadhihi alama, wannan alaman da muke gani a cikin littafi kenan, ana kiranta da mene? Sukunan, ana kiranta da sukun, ana kiranta da ɗauri kenan. Wa tuktabu fawqa al-harf, ana rubuta ta ne kuma a saman harafi. Sai ke cewa wa yuqalu lahu, harafin da aka rubuta masa sukun a samansa me ake kiransa da shi, menene sunansa? Sai ke cewa as-sakin, harafin ana kiransa da sakin. Sannan sai ci gaba da cewa yuqra'ul harfu sakin. To yaya ake karanta wannan harafi din? Zai ba mu amsa. Yaya ake karanta shi? Zai gaya maka cewa, ko zai gaya miki cewa, harafi wanda yake mai ɗauri ba zai yiwu a karanta shi shi kaɗai ba. Kenan in harafi ya zama ɗaurarre to baya taɓa yiwuwa a karanta shi shi kaɗai. Ana iya karanta shi ne kawai da taimakon harafin da yake bayansa, harafin da ya rigaye shi kenan. Kenan idan ba wani harafin da ya rigaye shi to ba zai yiwu a karanta shi ba. Kamar yadda muka sani, ka'ida ne na Larabawa ba sa fara karatu da ɗauri. Shi yasa za mu ga a babin misali, hatta fi'ilul amr, fi'ili amri kenan, idan ya zama na cewa fi'ili amri dama ana ciro shi ne daga mudari'i ko, to idan ya zama na cewa mudari'insa harafin da yake bayan harafin mudari'i ya zama ɗaurarre, aka goge harafin mudari'i domin a samar da fi'ili amri, kaga za a sa in aka zo misali yaktubu, kaga yaktubu fi'ili ne mudari'i, amma kana cire harafin mudari'in nan zaka ga cewa kafun ne da ɗauri sai harufan da suka biyo bayansa. To Balarabe bai fara karatu da ɗauri, shi yasa a nan dole ya nemo hamzatul wasl, abinda ake cewa hamzatul wasl, sai ya sanya, sannan sai ya karanta, sai a ce uktub misali. Saboda mene? Ba zai iya karantawa ba tunda an cire harafi mai wasalin wadda da taimakonsa ne za a karanta harafi mai ɗauri. To anan abinda zai gaya mana kenan, inda yake cewa yuqra'ul harfu sakin, ana karanta harafi mai ɗauri. Duk harafin da ka ganshi da ɗauri, yaya ake karanta shi? Sai ke cewa bi musa'adatil harfi alladhi qablahu, Ana karanta shi ne da taimakon harafin da yake bayansa. Harafin da yake bayansa shi zai taimaka a karanta shi. Wannan kenan. Kamar yadda misalai zai zo ya bamu misalai, ya haɗa mana harufa ɗaya bayan ɗaya, wadda hadda wajibi ne. Hadda wajibi ne. Dole ne mutum ya haddace dukkan waɗannan abubuwan da ake karantarwa ɗin. Ta yadda zai zama da cewa mene, duk inda ya ga abun da ya haddace ɗin, dama ya riga ya haddace shi, ya sanya ake karanta shi, kaga bai da matsala, kawai karantawa zai. Sannan kuma daɗin wannan littafi shine misalan da duk yake bayarwa suna nan a cikin Alƙur'ani mai girma. Ba wani misalin da yake cikin wannan littafin wanda baya cikin Alƙur'ani. Daga cikin Alƙur'ani mai girma ya ciro misalan. Sai kuma yake mana bayani akan yadda ake karanta harafi mai ɗauri da taimakon harafin da yake bayansa. Sai yake cewa wala yaqa abadan awwalal kalima, a har abada, har abada, har duniya ta tashi, har gaba da tashin duniya, ba za ka taɓa samun wani harafi wanda yake mai ɗauri ya zo a farkon kalma ba. Ba zai yi ba. Saboda mene? Balarabe bayi fara karatu da ɗauri. To tunda ko balarabe bayi fara karatu da ɗauri, kaga ba zai yi ya sa harafi mai ɗauri a farko ba. Shi yasa yake ce maka wala yaqa abadan awwalal kalima, har abada harafi mai ɗauri ba zai zo a farkon kalma ba. Ya kammala da bayani akan wannan. Sai ke cewa mulahaza, abun lura a nan shine mene? Sai ke cewa yushakkilu al-harfu sakin ma'a al-harfi alladhi qablahu maqta'an wahida. Sai ke cewa a nan abun da ya kamata a sani, abun lura a nan shine harafi mai ɗauri da harafin da yake bayansa suna samar da mene? Suna samar da maqta guda ɗaya, suna samar da maƙaɗa guda ɗaya, suna samar da sauti ne ƙwaya ɗaya, suna samar da wani majmu'a ne na sauti ƙwaya ɗaya. Da harafi mai ɗaurin da harafin da yake bayansa duk abu guda suke zama a lokaci guda, wadda zai bayyana sosai a misali. Minal kalima, na daga kalma. In kaga harafi mai ɗauri sannan kaga wani harafi a bayansa, to ka sani wannan harafi mai ɗaurin da wannan harafin da yake bayansa duk suna samar da sauti ne guda ɗaya. Wadda misali sai bamu misali, kamar misali na farko yake cewa ga mimun da fatha sai kuma ɗauri, ai nunun da ɗauri, mimun da fatha, nunun da ɗauri. Kaga dama waɗannan duk mun san yaya ake karanta mimun da fatha. In dai harafi da wasali ne mun sanya za mu karanta shi. Yanzu menene muka koya? Mun koyi yadda ake karanta ɗauri, harafi mai ɗauri. Muka ce ana karanta shi ne da taimakon harafin da yake bayansa. Kaman yaya kenan? To misali sai yake cewa gashi nan man, a nan man, man, har misalin mu na farko. Sai na biyu lam, kaga lamun da fatha, mimun da ɗauri, lam. Sai kuma kafun da fatha, mun sanya ake karanta shi. Sai kuma mimun da ɗauri, zaka ce kam, an, ab, lan, fadh, fadh, kamar yadda dama mun sanya ake karanta dhadun. Sai kuma sar, an, qad, dhar, was, dhul, dhul, sai yak, yak. To kaga ina ga daga nan in dai ka fahimci inda aka dosa ko kin fahimci inda aka dosa, to ka san yaya ake karanta, kun san yaya ake karanta harafi mai ɗauri. Zaka dubi wani harafi ne a bayansa, ka san dama ya ake karanta shi. Misali mimun ɗin nan, kaga zaka ce ma ne dama, zaka ce ma. To ga nunun da ɗauri, kawai wannan sautin nunun ɗin kawai zaka ɗaure shi, sai ka ce man, kamar yadda ya babu misali. Sai inda muka tsaya shine yak, sai kuma sas, sas. Kaga sadun da fatha da sadun da ɗauri, sai ka ce sas. Waɗannan duk maƙaɗi ɗin, kowane maƙɗa da kake gani yana nan a cikin Alƙur'ani mai girma. Shi yasa dole ne ka riƙe yadda ake karanta wasali mai ɗauri, sannan kuma ka riƙe yadda ake karanta harafi mai wasali, harafi mai wasali da harafi mai ɗauri, dole ne ka san yadda ake karanta su. Sannan sai misali na gaba in, id, him, him. Sannan sai zik, zik, sai kuma iz, iz.
Sai kuma misali na gaba min, fik, fik. Sai kuma na gaba riz, riz. Sannan sai riv, riv, iv, iv, iv. Kamar yadda dama in zaka karanta va zaka kaurara, zaka ce iv, iv. Kuma kamar yadda ake furta zalun, kamar yadda ya gabata, zaka dan fito da kan harshenka bakin saman haƙwaranka, ma'ana tsakankanin haƙwaranka kenan na gaba. Wannan kenan zaka ce iv, sai kuma ƙul, sai kuma lil, if, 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 sannan sai yun, yun, sai kuma ruh, ruh, sai kuma hum, sai kum, ƙum, kuf, khudh. Waɗannan su ne misalan da ya bayar. To sannan kowane harafi ma in dai yana da ɗauri, sannan kuma akwai wani harafi a bayansa, to zaka karanta shi ne da taimakon harafin da yake bayansa. Kaga kenan zaka yi mene? Zaka sanya karanta shi harafin da yake bayansa normal zaka karanta shi. Kawai sai ka ɗaure wannan harafin da yake da ɗaurin, ka karanta shi a ɗaure, kamar yadda ka ce min. Kaga maimakon inda fatha ne ka ce na, inda kasra ne ka ce ni, inda dhamma ne ka ce nu, in ɗauri ne kuma fa sai dai ɗaurewa n, n, sai ka ce min, min kawai. Ko kuma in mimun ne misali fatha ne zaka ce ma, kasra ka ce mi, dhamma ka ce mu, in ɗauri ne fa sai ka ce m, ɗauri kawai kaman daga ɗaure bakinka kawai zaka yi, sai ka ce mene? Lam, lam. Haka nan in ma kowane harafi ne, an misali, an, an, ab, ab, inda fatha ne ba za ka ce bi, bu, amma in ɗauri ne fa sai ka ce ab, ab, kaga ɗaurewa za ka yi. To haka nan kowane harafi za ka yi masa ba tare da bambancewa ba. To wannan shi ne abin da ya shafi abin da yake so ya isar mana na farko a darasi na 7. Sannan akwai abin da yake so ya yi mana nuni zuwa gare shi a darasi na 7 ɗin. Da wannan wajibi ne hadda. Sannan kuma akwai aikinsa a nan gaba zai zo, wadda aikin da zai fara bayarwa, wadda aiki ne da ya sha bamban da ayyukan da suka gabata. Wadda a nan wurin in mutum ya kiyaye wannan, sai kuma na gaba shine zai koya mana yadda ake karanta su. Wadda ina ga kamar in mun ce za mu tsaya mu karanta, ba mamaki darasin zai yi tsawo. To amma dai kuma muna da fefa biyu wannan tamrini. Ina mun ce za mu karanta shi zai yi tsawo gaskiya. Ina ga sai mu dakata a nan saboda gudun kare a tsawaita, domin muhimmi shine a fahimta, ba muhimmi shine a karanta da yawa ba. Don haka yanzu wannan harfin layyin ɗin za mu zo mu ga menene harfin layyin, wadda jam'insa shine hurufun layyin, wadda su suna da nasu khususiyat ɗin, wadda a darasi na gaba insha Allah ta'ala za mu yi bayani a kansu, hurufun layyin. Sannan wannan duk yana cikin darasi na 7 ne kenan. Sai mu zo kuma mu ga abun da ya shafi mulahaza da zai yi, sannan sai ya bada aiki, sannan kuma sai ya zo ya mana bayani akan takfif, tafkik da kuma tarkib. Waɗannan wadda su ne ƙarshen darasi na 7, tafkik da kuma tarki insha Allah ta'ala. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya sanya mu a cikin masu hidimtawa littafinsa mai tsarki, ya kuma karɓi dukkan ayyukanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.